Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Damuwa mungun ciwo, littafi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Sai kakarin amai yake domin shakar da yayi masa ba ta wasa ba ce. Da ƙyar ya samu mutanen da suka zo tare suka ɓamɓare shi daga hannunsa. Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, kai ko bawan Allah ka sa nutsuwa cikin lamarin domin gudun da na sani. Da fusata baba ya ce, wace irin nutsuwa banda wacce nake tare da ita? To a hirɗinka ka kira ni da mahaukaci don na san abin da ke ranka kenan. Ɗan sanda ne ya shigo ciki tare da likitan da ke kula da mama. Bin su da kallo yayi ɗaya bayan ɗaya sannan ya tsayar da kallonsa akan mama wadda ke kwance bata san a duniyar da take ba. Ya ce, na gaya muku daga ita har wannan yaron wa ike da suna? Sai baba Umma ta ce, Aminullahi. Yauwa ba sa buƙatar hayaniya amma na ga alamun hakan ba za ta samu ba. Ba mu yi magana ba, farkawa yayi shine muke masa sannu. Oke, ku dai kula domin kuskure ɗaya za a yi a samu matsala. Sai da ya ɗaga net ɗin da aka lullaba Umma da shi ya ijiye gefe ɗaya, ɗan sandan ne ya matso kusa tare da ƙare mata kallo daga bisani ya ce, Dakta wannan ko tana da rai? I da ranta, mun yi mata allurar da za ta kwan biyu tana bacci ne, in Allah ya so sai ta farka da natsuwarta. Duk gurin sun kwalalo ido suna kallon yadda mama ta koma, shi ko Aminullahi sai sannan kuka ya zo masa, kukan da sai dai sauti babu zubar hawaye. Direban da ya kaɗa mama ne ya matso kusa da shi ya ce, ka yi haƙuri, da ikon Allah za ta samu lafiya, ba da sani na hakan ta faru ba. Ban ma san tana tsaye a gurin ba domin gurin ba gun tsayuwar kafa ba ne. Shut up, in ji ɗan sandan da ke tsaye a gurin ya ce, kai za ka ba mu labari ko mu za mu bincika? Ka iya bakinka domin kana cikin haɗari. Sai ya juya gurin likitan ya ce, ina ɗayan azdan ɗin yake, ko ba guda biyu aka ce ya faru ba? Eh, guda biyu ne, ɗayan yaron goye ne amma shi babu tabbas a rayuwarsa domin har yanzu yana feshin jini ne ta baki da ta hanci. Sai sannan ma suka tuna da goyon da ke bayan mama. Da can babu ma wanda ya yi tunanin goyon da take ɗauke da shi sai da likita ya yi zancen. Ya salam, abin da yake fita daga bakin kowa kenan. Shi kuwa baba ga abun magana amma ya kasa domin a rayuwarsa yana matuƙar tsoron ɗan sanda. Rubuta likita ya ƙara yi a jikin takarda da ke gefen gadon mama sannan ya rubuta wani jikin farar takardar ya miƙa wa baba. Da saurinsa ya janye hannu ya ce, ta mece? Magunguna ne za a siyo da ruwan da za a ƙara mata. Fuskarsa kamar zai yi kuka babu annuri, ji yake an ɗora masa dukkanin wasu bala'o'i a kansa idan aka ce sai ya nemo abin da aka rubuta masa. Amma sai dabara ta faɗo masa ya sa hannu ya karɓa, bai sa cikin aljihu ba sai ya miƙa wa direban da abin ya faru gare shi. Sannan ya yi ƙasa da muryarsa ya ce, kai ya kamata ka samu waɗannan rubutun, likitan ba ni ba, don haka karɓi nan. Bai ki karɓa ba ya miƙa masa hannu sannan ya ce, Baba da za ka karɓa ka siyo babu komi, za mu yi lissafi daga baya, ka ga yanzu halin da nake ciki na ruɗu, babu nutsuwar da zan samu wannan lokacin bare in je in siyo magunguna. Ko kallonsa ma bai yi ba ya ce. Ko kallonsa ma bai yi ba ya ce, kanka ake ji. Komai da ke faruwa a kunnen Aminullahi sai ya ɗago kansa ya kalli direban ya ce, idan ma ba za ka siyo ba ka bani zan siyo, dama ni ya kamata na je na nemo ko miye ake buƙata. Ni ne na san mamata, ni ne nake son ta, ni ne gatanta, bata da wani gata sai na Allah sai kuma ni da ya bata. Ka bani zan je ko bara zan yi in siya mata magani. Kowa shi yake sauraro, zancen nasa akwai tausayi, shi kansa baba jikinsa ya ɗan yi sanyi. Sai baba Umma da hawaye yake ta zirara ta idanta. Ta san daman Aminullahi na daban ne a cikin yaransa amma ba ta taɓa zaton tausayinsa ya kai haka ga mahaifiyarsa ba. Zuciyarta ta ce, ina ma ni ma haka yarana suke so na, ina ma a ce ana musanya, wallahi da na musanya Aminullahi da tasu uku da Walidi. Sai direban ya matso ya tallafo fuskarsa sannan ya sa takardar a cikin aljihunsa ya ce, kar ka damu yaro, baki na yi ba, ni ɗin yanzu ina hannun kulawar hukuma ne. Shi yasa amma zan ba da kulawar mamanka ga wanda na san zai kula da ita. Hakan bai burge Aminullahi ba dan shi zai fi son a ce mahaifiyarsa da lafiyarta ba wai wannan yanayin da take cike ba. Haka likita da ɗan sandan suka saka direba gaba suka yi waje, sauran ƴan uwansa suka bi shi a baya. Ashe Anti Ladidi tana gefe ɗaya tana sharar kuka ta tausaya wa lamarin. Tabbas ɗan adam ba a bakin komai yake ba, dole mutum ya ji tsoron Allah. Yanzu mama ce ta koma haka. Da ta san hakan za ta faru da ita da ta bata ko nawa ta buƙata rance a gurinta ko da ko ba za ta dawo mata da su ba. Ta san ta shimfiɗa mata batulci domin sanda ta zo gidan kafin ta fara sana'a mama ke ci da ita ko da kuwa ita maman ba za ta ci ba. Amma gashi ita ta yi mata butulci. Sakowa yi a hankali ya dimfari gurin mahaifiyarsa, zuba mata ido yayi, tabbas mama tana cikin yanayi domin ko ɗan yatsanta ba ta iya ɗagawa. Tunowa da kalmomin likitan nan sai dai A fita da mama ƙasar Indiya sai ya ƙara ɗaga masa hankali. A hakan ma babu tabbas. Lallai shi da ya san uwa da mahaifiyarsu suna cikin wani yanayi. Saka haƙoransa ya iya datsa leɓensa, ko zafin baya ji, domin zafin da ke cikin zuciyarsa ya fi zafin da ke kan leɓensa. Baban nasa ne ya kalle shi da tausayawa, domin tun ɗazu jikinsa ya ƙara yin sanyi, sai ya janyo shi jikinsa, abin da bai taɓa yi ba, ya ce, "Babarka za ta samu lafiya, ka yi mata addu'a." A garin shafa jikinsa ne da sunan lallashi ya jiyo tudun kuɗi a cikin aljihunsa wanda ɗazu Hajiya ta bashi. Sai ya yi turus, tabbas kuɗi ne jikin yaron nan, amma bari in karɓa ko magani ne a rage da su. Sai ya ɗago kansa ya kalle shi ya ce, "Kai yanzu ko za a samu wani kuɗin hannunka sai in haɗa da na hannuna a siyo mata wasu magungunan kafin su kawo sauran." Sai ya ɗaga kansa ya ce, "Ga kuɗin da Hajiya ɗazu ta bani in kawo mata, sai dai a siyo da su in je in dawo ko za a samu wasu." Ba tare da jinkiri ba ko jin kunyar karɓar kuɗin ba ya sa hannu ya karɓe, sannan ya watsa a aljihunsa. Ci gaba da tsayuwa ya har kusan minti 10 babu wanda ya yi magana tsakanin baban ko sa Anti Ladidi, sai Aminu Lahi da ya gaji da tsayuwar ya ƙara matsawa gurin da mama ke kwance ya zuba mata ido. Abubuwa yake kiyastawa a zuciyarsa, lalle mama jigo ce gare shi, baya fatan ya rasa ta ba tare da ya cika mata burin da ke ransa ba. Wanda har ya riga ya kwaɗaitar da ita burin, yanzu gashi abubuwa sai faruwa suke gare su wanda alamu sun nuna burin yana dab da rugujewa. Da saurinsa ya juya ya fita, lallai dole ya samo wa mamansa mafita, tabbas rayuwarta gare shi da ƙannansa tana da amfani. Tunaninsa ya tsaya akan kuɗin da ke gurin maman Abba, su zai karɓo ya ba wa babansa domin a dinga siya wa mama magani. Tafiya ce wadda bai san inda yake ɗora ƙafafuwansa ba, Allah shi ke sarrafa duk takunsa ba tare da hankalinsa yana lura ba. Bai san lokacin da ya rushe da kuka ba tsabar ruɗin da ya samu zuciyarsa. Durƙushewa ya a gurin da ya tsaya, hannunsa ya ɗaga sama yana addu'a cikin rikicewar tunani. Addu'a yake yi Allah ya ba wa mamansa lafiya. Addu'a yake yi Allah ya raba su da maraici, maraici irin na mamansa, domin shine ummul aba'isin cilla ta cikin duk wata damuwa da ta haddasa mata matsalolinta. Jiya yi an dafa kafadarsa tare da ɗago shi har sai da ya ji shi a tsaye. Har yanzu baya fuskantar komi, baya gane komi ke tafiya. Abu ɗaya ya fi ganewa shine damuwar da suka ciki shi da mamansa da ƙannensa. Me yake faruwa Aminin Lahi? Ya ji an tambaye shi. Ruwan hawayen da suka cika idonsa ba su ba shi damar gane fuskar mai tambayar tasa ba, sai dai a tsinkaye ya ɗan gane muryar wanda yake tambayar tasa. Ya sake cewa, "Wai me ke faruwa ka zo nan hanya kana kuka?" Sai ya sake fashewa da kuka ya ce, "Malam, umma ta ce ta yi hatsari kuma sai an kai ta ƙasar Indiya in ji likita." Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kalmar da wanda aka kirawo da malam yake ta maimaitawa. Ya damƙi hannunsa ya mayar da shi gefe ya ce, "Goge hawayenka, Allah ya bata lafiya, mu je in duba ta, Allah ya kiyaye gaba." Hannunsa yake ja domin ya raka shi asibitin, amma sai ya ɗaga guri ɗaya har sai da malam ya kalle shi da mamaki ya ce, "Ya kake dagewa? Duba ta zan je na yi Aminin Lahi." "Wallahi ban sani ba, da tuni ai na duba ta, ka yi haƙuri mu je. Allah zai ba ta lafiya." A tunaninsa ya zata ya ƙi bin sani domin bai dubo ta da wuri ba ko ya ji haushi, amma sai ya ji yana cewa, "Zan je in samu kuɗin da za a siya mata magani, har yanzu ba a bata magani ba. Kuma kuɗi na 2,000 ne na ba wa baba, ba za su isa ya siyo mata maganin ba, na ga har yanzu bai tafi siyowa ba." Da mamaki malam ya buɗe baki yana kallon sa, ya ma kasa cewa komai domin bayanin jin sa yake kamar ba daidai yake ji ba. Sai da yayi ƙarfin hali sannan ya sake tambayar sa ya ce,
Ina baban naka yake da ba zai iya siya maganin ba? Sai wasu hawayen suka zubo masa kafin daga bisani ya buɗe bakinsa ya ce, "Baban ya ce ba zai siya mata magani.
Siya mana duk kanne nama da suka mutu bai siya musu ba, har likafanin ma mama ce ta siya, shine yanzu ma ya ce ba zai siya ba. Maganganun sun daure masa kai, lalle har yanzu kenan yana nan da wannan mungun halin nasa, mutum baya canzawa a inda yake in har bai so ba. Sai ya girgiza kai ya ce, "To yi shiru, shige mu je ka raka ni gurin baban naka, yana ina?" "Yana asibitin." Haka ya saka shi gaba suka koma asibitin ba tare da son ransa ba. Shi dai ya fi so ya bar shi ya karasa gurin maman Haidar ya karɓo kuɗin domin a samu na amfani. Har yanzu suna ɗakin da mama ke kwance, yanzu ɗakin yayi albarka, mutane ne su shida a tsaye. Suna tsaye kan mama wadda take juya kai cikin azabar ciwo, amma idan ta a rufe yake, sai dai alamu sun nuna tana jin jiki. Duk da bata cikin hayyacinta, amma zafin ciwon na ratsa ta. Da sallama malam ya karasa gurin da baba ke zaune shi da matansa. Hannu malam ya miƙa masa tare da jajantawa halin da matar tasa take ciki. Shi ko Aminu Lahi babu komi gabansa sai leƙen fuskar mama. Magunguna ya gani a jere a gefen gadon, ya kai hannu ya ɗauka da murnarsa, ya juya ya kalli uban ya tambaye shi, "Baba, ka siyo maganin?" Sai ya ɗaura fuska ya ce, "Wanda ya bige ta ne ya aiko da su." Sai babu Umma ta yi tarab ta ce, "Har da 20,000 ma ya ce ko za a siyi wani abin kafin komi ya daidaita."
Aiko ya juya ya zuba mata uwar harara yana cewa, to faɗi ba a tambaye ki ba, ina ruwanki, ke suka bawa ko ni? A'a, daga magana na ga abin sa suka kenan, idan za a yi wani abin ba sai an jira ba zuwa lokacin da komai zai daidaita. Ko ƙarya na yi? Ganin mazuran da yake ta faman yi sai malam ya yi murmushi ya buɗe baki kenan zai yi magana sai likita ya turo ƙofar. Duk suka zuba masa ido, waɗanda ke bakin gadon suka ja baya domin ba shi guri ya yi aikinsa. Gurin gadon mama ya ƙarasa ya sake duba ta, sai ya juyo ya tambaye su shin ta fara alamun farkawa ko bacci ne take yi. Kafin su yi magana mutanen gurin suka ce tana juya kanta. Tsaki likitan yayi ya kalli gurin da aka ajiye magungunan sannan ya ce jinkirin siyo duk abin da za a rubuta zai iya haifar da kowace matsala. Don haka ku kiyaye, ba yanzu ya kamata ta fara alamun tashi ba, akalla zuwa gobe kafin ta fara alamun tashi. Yanzu ga takarda zan bayar, za a je a yi hoton kwakwalwarta mu ga me ke sa ta juya kan. Kafin ma ya gama rufe bakinsa sai baban ya ce to to to, a rubuta, ga mutanen wanda ya buge ta nan sai a ba su su kai ta. Shi dai likitan murmushi ya yi tare da mamakin irin wannan mutumin wanda bai san darajar iyalinsa ba. Bai sake bi ta kansa ba ya ce yaron da yake goye wanda shi har yanzu ba ku san matsayarsa ba, to Allah ya yi masa rasuwa, don haka mun gama fito muku da shi, sai ku je ku ɗauki gawarsa. Ya Allah, shi ma ya mutu? Mama na ki tashi, karki mutu ki bar mu, ki tashi dan Allah, karki tafi mama. In kika tafi mama za mu yi rayuwa mara daɗi. Na sani mama na maraici ne ya janyo miki komi. In kika mutu mu ma mutuwa za mu yi, dan Allah ki tashi. Kai kai duniya budurwar wawa. Maman bata san me ke faruwa ba sai mutanen gurin da zuciyarsu ta karaya har suke jin da suna da hali da sun tashe ta. Sai dai komi rubutacce ne, dole sai hukuncin da Ubangiji ya tarsar shi za su jira. Malam ya sa hannu ya ɗago shi sama ya ce, ka zama jarumi, kar ka bari damuwa ta naƙasa ƙarfin gwiwar da aka san namiji da shi, tashi mu je a ɗauki gawar a yi mata sutura. Sai ya juya gurin da su baba Umma da Anti Ladidi suke zaune sun zuba tagumi alamun su ma suna cikin damuwa. Ya ce ɗaya ta zauna sai ɗaya ta koma domin a samu a yi masa sutura. Sai ya kalli baba wanda ke ta faman huci ya ce ka yi haƙuri, Allah ya ji ƙanshi, ita kuma Allah ya bata lafiya. Da ƙyar baban ya miƙe tsaye yana ta hararar mutanen direba sannan ya ce ku samo mana mota za mu tafi, sannan ku karɓi takardar gwajin kwakwalwar don kar ku bar mu da wahala. Kowa yana mamakin hali irin na wannan bawan Allah, to ina kuɗin da suka bashi yanzu, ko wasu yake nufin za a bashi? Kai mutane kowa da halinsa. Bayan dawowar mutane daga makabarta sai aka shiga yi wa baba jaje tare da tausaya halin da iyalinsa suka samu kansa a ciki. Ba kowa ya san faruwar hadarin ba sai yanzu da malam yake sanarwa gurin jana'iza. Allah sarki, maƙotan arziki mata da maza kowa ya ji halin da mama take ciki sai ya tausaya, musamman da suka san bata da mataimaki sai Allah. Maƙota mutanen arziki. Bai roƙa ba sai dai yadda yake rawar jiki da nuna halin a tausaya masa shi zai sa kowa ya mayar da hankali kan lamarin kwanciyar mama a asibiti, musamman kwamitin unguwa ya shirya wakilai domin dubiya ga mama da kuma sanin halin da take ciki don suna son su taimaka mata. Har yanzu dai jiya yau bambancin shine ta samu ta buɗe idonta, amma fa bata gane waye a kanta, takan kafa guri ɗaya da ido har sai bacci ya ɗauke ta sannan take rufewa. Babu magana bare gane mutanen da ke tare da ita. Kafar ta kuwa babu abin da ke fita daga ciki sai ruwa, gashi dai akwai taimako da take samu ta ɓangaren direba. Duk da ba komai shi ma yake iya yi ba, wani abin yakan fi karfinsa musamman da ya zama abubuwan sun kuma cinkushe masa dan ma da taimakon ubangijinsa. Yanzu haka an kai an kawo gurin 'yan sanda inda suka nemo baba suka ce sun gama binciken yadda azdan din ya faru, sun kuma tabbatar laifin mara lafiyar ne domin ta tsaya gurin da mutumin da zai taho da mota ba lallai ya tabbatar da mutum a gurin ba, tunda ba gurin tsayuwa ba ne, guri ne na wucewar mota. Don haka adalcin sa ne ya yafe wa shi direban ko kuma ya ce sai ya biya shi diyya. Wayyo, mai neman kuka an jefe shi da kashin awaki. Aiko yayi tsalle ya dire, lalle diyyar ɗansa yake so tare da ikirarin dole kuma ya ɗauki dukkanin ɗawainiyar da ya jawa iyalinsa. Ya ƙara da cewa kar ma yi tunanin rangwame tsakaninmu domin babu shi tunda har ya iya bi ta kan iyalina ya take. Dole ya kula da ita sannan ya biya ni diyya ko zan rage raɗaɗin da nake ji na rashin ɗana da na yi. Sai ya hau goge hawaye har da shashshekar majina. Yau sun ga gaba da gabanta aljani ya taka wuta. A tunaninsu da kuma yanayin zulamarsa ba su yi tunanin zai kai nan ba, sun dai zaci zai tsaya a lalle ya kular masa da jiyar matarsa. Doguwar ajiyar zuciya DPO din ya ja sannan ya dan murza gashin bakinsa kafin ya kai kallonsa kan baba ya ce, to daman wannan adalcin wanda yake neman diyya ne, shi yasa muka kira ka domin ji daga gare ka, amma zan so ka sassauta domin sanin halin da duniya ke ciki na babu. Zaka iya zuwa ka yi shawara da waɗanda kake ganin za su baka shawarar arziki sannan ka dawo mu ji daga gare ka, ko kuma ka koma gefe kai da ɗan rakiyar ka, ya nuna malam da ke gefensa a zaune. Tarar ya kama zancen da rawar Jiki ya ce, "Ai ni DPO na gama magana, bani da wanda zai bani shawara, kawai ni ina neman diyyar ɗana da aka kashe tare da neman a taimaka a matsa masa ya ɗauki dukkanin ɗawainiyar da za ta taso nan gaba game da larurar mai ɗaki na." Shi ko direba wanda kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu abin da ke fita daga ƙasan makoshinsa. Tabbas za a rina tun da ya ci karo da wannan ƙaddarar da yake ta neman sauƙin komi gurin Allah, saboda alamu sun nuna wannan mutumin ba za a wanye lafiya da shi ba. Ƙasa ya sako ya durƙusa tare da haɗa hannayensa ya ce, "Domin Allah ka yafe min diyyar da kake nema, don ba ni da halin biya, ka rufa min asiri." Sai Allah ya rufa maka. Zan yi iya iyawata na kula da iyalinka domin Allah, amma ba ni da halin da zan fita da ita ƙasar Indiya. Wannan lamarin duk da ga Allah ne, Allah ne ya kaddaro hakan, amma ka ji daga bakin masu bincike laifinta ne ba nawa ba. Tunda suka fara zancen, malam da ke gefensa bai ce musu komai ba sai yanzu da ya riko hannun direban ya ce, "Ka je za mu yi shawara, daidaitawa ba za ta gagara ba insha Allahu." Ka ga malam, ina jin kunyar ka, wallahi sai ya biya ni diyyar ɗana da ya kashe kawai, shine ƙarshen magana. Tare da kaɗe wani yagulallen yadi da ke jikinsa ya miƙe zai fice. Sai wani ɗan sanda ya ɗaga kulkinsa zai buga masa, sai da DPO ɗin ya ɗaga masa hannu ya yi masa alamun ya bar shi ya tafi. Wannan direba bai taɓa cin karo da tashin hankali irin na wannan tsukkun ba. Lalle hawaye ma rahama ne, domin yana so su zubo amma hakan ya ƙi yiwuwa. Sai wani rikitaccen ɗaci da yake tasowa daga kirjinsa. Malam ne ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Haka rayuwar take, ni ne na san waye shi domin ni na yi rayuwa da shi tun ta ƙuruciya, ba zai sausauta ba. Idan kana da halin biyan sa ka biya shi, mutum ne shi mara sassauci. Dama ce ta samu gare shi wanda da zai lura Allah ne ya aiko masa da hakan, sai dai shi na son kuɗi son fiye masa komai. Allah ya warware, ni zan wuce." DPO din ne ya dan kau da kansa gefe sannan ya kalli direban ya ce, "Wannan ya rage naka, kafin mu sallame ka dole sai ka biya shi diya, tunda shi mai karɓa ya ce ba zai yafe ba." Sai ya juya ya kalli dan sandan da ke bakin ƙofa a tsaye ya ce, "Wuce da shi, amma ku bashi matsugunni mai kyau." Babu tunanin da yake sai tsohuwar matarsa da ya saki, wadda kullum ta Allah tunaninsa yana kanta. Yakan dinga tunanin ina ma zai samu dama da sai ya mayar da ita. To ya san ita kanta ba za ta yarda ta kuma zama da shi ba, amma zai gwada tunda ya san ita din mai idon cin naira ce. Tana tsaye a kansa tana ta kiran sunansa, amma tunani ya janye shi baya jin me take cewa. Har sai da ta kai yaran da ke wasa a tsakar gidan suka dinga cewa, "Baba, Anti Ladidi tana magana." Sannan ya juyo ya balbale su da faɗa. Ai dama ba daina shigo gidan nan ku bar ni na zauna na huta ba. Da haka yaran da wanda ba naka ba, da Allah ku tashi ku bani guri, kun cika min kunne. Keɓe baki gefe ta yi ta ce, "Au, Allah ka ce haka mana. Kai a nan zaka ce akwai yaron da ba naka ba, to kare musu kallo, dukkanin su bakar fuskar ka ce a tare da su, don haka ma ka daina cewa wai 'ya'yan da ba naka duka ba ne. To mara kunya, wallahi na kusa na yi maganin ki, aure zan kara, ba dai kina tunanin kin zo kin sake cikin gida ba, to zan karo wata wadda za ta matse min bakin rashin kunyar nan taki. Kanka ake ji, ni dan zaka yi aure har akwai wani abin kishi a tare da kai. Ai ba za ka burge ni ba sai ka ce Ladidi tafi gida na sake ki, sannan na san kai namiji ne cikakke. Amma ka ce min za ka yi aure kamar wadda nake ƙarƙashin kulawarka, ni ka ga abin da ya kawo ni, Mariya ce bata wuni a gida ba, dan jiya ma ba a nan ta kwana ba. Na yi mata magana ta ce ubanta da uwarta ba za su takura ta ba, don haka in ƙyale ta." Da yana shirin ci gaba da faɗin sa, jin abin da ta ce sai ya kwalalo ido waje ya ce, "Gidan uban wa ta kwana kuma baki ga yan batun jiyan sai yanzu? Kirawo min ita." "Yo ina zan gaya maka kuwa yanzu da ta kama na gaya maka, ai gashi nan na faɗa. Kuma da kake cewa in kirawo ta, tana ina? Ai tun kusan 12 ta shirya za ta fita, da na yi mata magana cewa ta yi in ta zauna zan bata abinci ta ci. Ni ko sanin ba zan bata ba, ko amsa ban bata ba, don haka sai ka mayar da hankali gurin ciyar da su da kuɗin da zaka yi wa auren." "Au, ashe zancen naki sharri ne. Dan kin ji na ce zan yi aure shine har kike yi wa yarinya sharri. To ta je duk inda za ta, in har sai na fito da kuɗi na ciyar da ita, kar ta kara kwana a gidan. Ba ku iya komi sai ɗora wa mutum wahala." Yana zaune bakin gadon da take kwance, ko motsi baya iya yi, ji yake yi kamar in ya matsanta da motsin zai iya tashin ta daga barcin da ya ƙara kwashe ta. Babu Umma ce ta ce, "Aminu Lahi, ka je ka gaya wa danginku abin da ake ciki. Ko ka je?" Girgiza kai yayi dan har yau baya son fiye magana saboda ko sha'awa ma baya yi. Yaƙe ne kawai yake yi ga halin da mamansa take ciki. Sai ta ce, "To ni dai kaga na yi na Allah, yau sati na ɗaya kenan ina tare da ita.
Ga yara na bari, ga sana'ata ita ma na bari. Ka kuma san halin da muke ciki, don haka ka je ka sanar da 'yan uwanta halin da take ciki, ko za a samu wanda zai zauna tare da ita. Idan zan kwatanta halin da zuciyarsa take ciki kan wannan zance na Baba Umma ba zai misalta ba, amma da ƙarfin hali sai ya ce, "Ai mun gode sosai Baba Umma, kin yi hidima, Allah ne zai biya ki, zan je in gaya musu ko za su zo din." Sai ya juya ya zuba wa mama idonsa waɗanda suka yi fici-fici, alamu ya gani leɓen tana ɗagawa tare da harshenta, sai ya ƙara matsawa kusa da ita. Cikin fusgo magana tare da ɗaga harshe wanda in dai mutum yana kusa da ɗakin sai ya jiyo ta, ta ce, "La ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam." Sarraf idan sai ya haɗe guri ɗaya, sai maimaita kalmar bakinta take yi. Can kuma ta yunkura za ta tashi, wani azababban zugi ne ya mayar da ita. Da sauri Babu Umma ta matso kusa da ita tana mata sannu. Shi ko Aminin Lahi hannunta ya damƙe cikin nasa, murna fal cikinsa tunda ya ga alamun hankali a tare da ita. Daman cikin kokonto ake tunda aka yi mata gwajin ƙwaƙwalwa, likita ya gaya musu addu'a ce kawai za ta tashe ta lafiya domin ta bugu a kanta. To mai saurari, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.